Shiru dai tana tsiyayar hawaye. Ni dai na faɗa miki kar na ƙara ganin kin fita ba hijab, kuma duk lokacin da na ƙara ganin ki kina kula saurayi zane miki jikinki zan yi. Ni fa bana kula kowa, Abdul kawai muke waya da shi ta wayar Anti Rabi. Birki ya ja da ƙarfi yana kallon ta. A hanya da ka tsaya, a hanya da ka tsaya, cewar Rabi. Ya akai da ka tsaya? Cewar Rabi tana kallon sa. Kasancewar bai daɗe da fitowa daga gida ba ya saka shi gangarawa gefen titi ya ce, waye Abdul? Ganin irin kallon da yake mata yasa ta saurin cewa ba fa kowa ba ne, kanin yaya Yusuf ne, kanin Yusuf ne, kanin Yusuf ne yake ce miki, kanin Yusuf ne yake ce miki. Me yake ce miki a wayar? Abdul din ma da baya Najeriya? To ya bani namba ɗinsa ai shine muke waya. A ina ya ganki ya baki nambar? Cewar Modibbo yana kafe ta da idanu. Yana zuwa makaranta wajena. Shine baki taɓa faɗa mini ba? Turo bakinta ta yi kaɗan tana kallon sa tace, ai na ga ka san shi, shi ya sanya. Fuskar sai shafo yana kallon Rabi ya ce, me tsakanin su? Son ta yake, son ta yake fa, kuma ita ma tana son abinta. Tunda na ga ba bako ba ne Abdul din, ai bai ci a ce ka hana ba. Ya isa ya saurin dakatar da ita. Duk abin nan da ke faruwa me yasa sai yanzu zaki faɗa min? Cikin rashin fahimta Rabi ta ce, Abdul ne fa, kuma dawowar ta fa na san komai, ko sati 2 ba a yi ba. Iska ya furzar daga bakin ta bakinsa yana juyawa ya kalli Idi ya ce, kina son sa? Sun koyar da kanta ta bata ce komai ba. Shi kuma gabdan naki fa? Ɗagowa ta tana kallon Modibbo tana faɗin, gabda ai ya manta da ni tun kwanaki da ya tafi bai ƙara dawowa ba. Ina so ki cire Abdul a ranki kin ji? Na san ba wani so da kika fara masa. Idan kin kai minzalin aure ni da kaina zan zaba miki miji kin ji ko? Ko ban kai na zaba miki miji ba? Da sauri ta ce, ka kai mana, ai kamar ba kake a wajena, kamar baba kake a wajena. Ka yi min abin da ba zan iya manta, ba zan iya biyan ka ba. Ban yi dan ki biya ni ba Yidi. Ni ko na ce but you use the opportunity to take her right ba. Za dai mu gani. A zaune suka tarar da Hajiya a falo, Farida na mata massage a kafarta. Cikin mutunci ta tarbe su har da tsokanar Yidi dan Yusuf ya sanar mata da abin da Modibbo ya faɗa masa. Shi yasa ma ta ji hankalinta ya kwanta akan lamarin Abdul da Yidi din. Ta san dai duk munacinsa dole ya haƙura ya ƙyale ta. Yidi an girma, Farida ta faɗa tana kallon ta. Murmushi Yidi tai tana faɗin, yaushe ne aurenki? Ke Yidi baki da aiki sai wai tambayar mutane yaushe ne bikin su. Cewar Rabi tana hararta. Shiru Yidi tai tana kallon Rabi. Ashe kwanaki ba baki ji daɗi ba ke ba ko? Rabi ta jiyo muryar Hajiya tana faɗi, eh wallahi amma da sauƙi. To ai mun ɗauka ma jika ne ya zo. Shiru Rabi ta, Allah ya kawo masu albarka. Da amin Modibbo ya amsa sannan ya ce zai je ya dawo. A gidan suka yi ni sai Isha ya zo ya ɗauke su. Kamar daga sama ya ji Idi ta ce, Modibbo na fa san Anti Rabi matar ka ce. Me yasa za ku ringa ɓoye mini? Shiru ya dan bai san me zai ce mata ba. Rabi kuwa tashar mota kawai ta kalla. Ai shi kenan, Yidin ta faɗa. Yidin da ta yanzu daidai da bambanci. Allah kuma na daɗe da gane hakan. Na shiru ne kawai ganin ba kwa so na sani. To tun da kin sani gode wa Allah, cewar Rabi tana kallon ta. Na ji amma dai babu kyau ɓoye alkhairi. Daga haka ta koma ta yi relaxing a kujera. Kafa ɗaya kan ɗaya anti tai tana girgiza su. Yaranta biyu a gabanta tana ganin su kasan tattaunawa suke. Ni fa har yanzu ban ji wani bayani ba. Mutumin nan kuma ya ce mu zuba ido duk daɗewa abu kuma shiru yake, abu shiru. Ya ce Muktar da kanshi zai zo inda muke. Ni wallahi ko mai kama da Muktar ban gani ba, cewar anti cikin tsantsar damuwa. Mu ƙara haƙuri tunda mutumin nan ya ce zai zo, na san zai zo ɗin kuma, cewar Nur tana gyara zamanta. Ni dai zan je na bashi haƙuri. Allah kuwa na gaji wallahi, kusan kullum na kwanta sai na yi mugun mafarki. Na tuba kuma ba zan iya ci gaba da zama da ku ba. Zama da ku shi yake sawa na kuma faɗawa halaka. Ke dalla rufe wa mutane baki, sakarya kawai. Ni wallahi da a asibiti na haife ki cewa zan yi musanya aka yi mini kamar baki sha nono na ba. Cikin bacin rai da ta miƙe tsaye ta wuce ɗaki. Fu dogon tsaki Nur tana ta ja tana dogon tsaki Nur tana cikin takaici ta ce, wallahi takaici take bani. Ƙyale shashancinta mana, yarinya yarinta ke damunta. Wai ni kuwa na ce ya batun wannan ɗan siyasan da kuka haɗu? Gyara zama Nur ta ƙara yi tana faɗin, yana nan anti, wai shi so yake ya aure ni. A uzu billahi, aure? Ke kuma me kika ce mishi? Cewar anti kamar wadda aka faɗa wa wani mugun zunubi. Na ce masa mu bi komai a sannu. Idan ni matarsa ce zan aure shi. Wai shi baya son jan lokaci. Uwar me ya ba mu da za mu yi aure?
Ko sisi fa bana ji ya taɓa baki, shine zan yarda ki auri wanda ba za mu mora ba. Anti, wajen malam za mu koma ya bamu abin da zai sa ya dinga mana zai dinga mana barin kuɗi kawai. Wata dariya anti ta saki har da dukan Nur ta ce, "Yar albarka shi ya sanya, yar albarka shi yasa na fi son ki akan kanwarki. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya karkasa mu shagalta da duniya mu manta lahirar mu. Allah ka tsare mana imanin mu, ka kyautata zukatanmu, amin ya rabbi." Yau da farin ciki ta tashi, kasancewar Modibbo ya sanar da ita yau za su je rigar su ta gano modojinta. Za ta kwana biyu sai ya je ya ɗauko ta saboda komawa makaranta. Cikin milik a baya ta shirya wadda ta yi mata kyau sosai kamar a ɗauke ta. A falo ta tarar da shi zaune yana kallo. Fuskar ta cike da annuri ta ƙaraso inda yake tana faɗin, "Na shirya, na shirya." Wuya ɗinta bai da wani matsala, hakan yasa bai ce komai ba. "Ya kike tsaye?" Yana faɗin, "Ina Rabin?" "Tana toilet." Modibbo bai kai ga yin magana ba ta fito tana faɗin, "Sai kun dawo, Allah ya tsare." Da amin suka amsa. Iya ƙofar ta falo ta tsaya tana kallon su har suka bar gidan. Tunda suka ɗau hanya bacci ya ɗauke Yidi dan daren jiya saboda zumuɗi ba ta yi baccin kirki ba. Inda ya saba fakin idan ya zo garin a nan yana mai da dubansa gare ta sosai, ya ga baccin ya yi mata daɗi. Murmushi ya ce, "Yidi, Yidi." Motsawa ta yi kaɗan tana buɗe idanunta a hankali. Murmushi ta sakar masa ta ce, ya ce, "Mun zo." Da sauri ta buɗe idanunta tana gyara zamanta tare da kallon tayar motar. Tabbas garin su ne amma canji da yawa. Murfin motar ta buɗe tana fita. Sai da ya rufe motar sannan suka jero suna tafiya, sai kallon rugar tasu take ganin an samu ci gaba ba laifi, har tuƙa-tuƙa ne a tsakiyar rugar, ga yara sai ɗiban ruwa suke. Murmushi dai tana kallon sa tace, "Modibbo, ashe an saka mana tuƙa-tuƙa." Kai kawai ya kaɗa mata yana murmushi. Yara ne suka fara kiran Modibbo, Modibbo, kafin wani lokaci sun baibaye shi. Duk ciki babu wanda ya gane Yidi. Wucewa ta yi ta bar shi a wajen. Sosai ta yi mamakin ganin ginin bulo a gidan ummanta har da fasassun tiles a tsakar gida. An yi gyara kam sosai. Fitowar modojinta daga toilet kenan suka yi four eyes da wani mugun gudu Yidi ta fada jikinta tana rungume ta kamar za ta yarda ita ƙasa. "Modoji," ta faɗa tana jin wani daɗi a zuciyarta. Cikin harshen Fillanci modojinta ta ce, "Yidi, haka kika girma?" Sakin ta Yidi tana juya yaren zuwa Hausa ta ce, "Eh mana, waye ya gyara gidan nan haka? It's beautiful." Bude ido, buɗe ido ummanta ta ce, "Wato har yaren birni kin koya." Dariya Yidi tana kallon ummanta ta ce, "Turanci ne, Modibbo ne ya sa ni a makaranta. Na dan ba su faɗa miki ba. Na ɗauka sun, ashe ba su faɗa miki ba. Ina ta ce min sun faɗa miki." Murmushinta umma ta yi da tabbas bata san za a sa Yidi a boko ba, sai daga baya Modibbo ya sanar da ita komai. Tabarma ta shimfiɗa musu sannan ta ɗebo wa Yidi ruwa a randa. Kaɗan Yidi ta sha don ba ta jin daɗin ruwan ba, bata ji daɗin ruwan ba ko kaɗan. Ji ta kamar ruwan da aka ɗan jiƙa kanwa ta kamar ruwan da aka ɗan jiƙa kanwa. Ta yi mintuna kaɗan aka cire. Za ta yi magana Boddiya ta shigo goye da ɗa a bayanta, sai tsala ihu yake yi, ga wani a hannunta, fuska dagaje dagaje da majina koriya. Ya buza fuska Yidi tana kallon yaron ta ce, "Amma uwarka ƙazama ce wallahi." Hawaye ne suka fara zubowa a idon Baɗiya tana kallon Yidi. Da a ce bata yi wa Yidi farin sani ba to tabbas ba za ta gane ta ba. "Yidi ce, Yidi, ke ce da gaske?" "Eh Baɗiya, ya bayan rabuwa?" Cewar Yidi tana ɗauke idanunta daga kan Baɗiya. Zama Baɗiya ta yi nan wani tsami ya daki hancin Yidi. Da sauri ta miƙe tsaye tana kallon Baɗiya ta ce, "Zauna, bari na zauna kan rijiya." Modojin ta kuwa ɗaki ta koma bayan sun gaisa da Baɗiya. "Baɗiya, ina kika samo waɗannan yaran ƙazamai haka? Dubi fuskar babban nan, ga yaron bayan ki ma sai majina yake fitarwa. An yi musu wanka kuwa?" Kai ta girgiza tana kallon Yidi ta ce, "Ban yi musu ba Yidi, ko kuɗin sabulu banda. Shaida ya fi wata 5 da barin garin nan, ko ƙeyarsa ba mu gani ba." Kwaɓe baki Yidi tana kallon ta ce, "Tab ɗin, dama ni wallahi na ga ƙoƙarin ki na yarda da kika aure Shedu ɗin nan. To ina ne ne?" Wadda na goge idanu ta ce, "Allah ya yi mata rasuwa Idi." Zaro ido Idi ta ce, "Wayyo Allah, Allah ya ji karne na gaskiya IPTU. To shi gabta ɗin baya zuwa komi?" "Yana zuwa kuma yana mana iyayensa, amma ya ɗan kwana biyu bai zo ba kuma ba mu ji labarinsa ba."
Kullum a gidan nan muke cin abinci, amma a gidan kawo muke zaune. Allah sarki, na san akwai sabulu a ban ɗaki, ki shiga ki musu wanka, ga rijiya nan sai ki janyo ruwa. Ta ƙarashe maganar tana tashi daga kan rijiyar. Har bayan azahar Modibba bai shigo ba. Yidi kuwa tana idar da sallah ta kwanta a ɗakin umman ta, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ƙarfe 4 saura ya shigo gidan tare da Yazid da ke zaune kan wheelchair yana zubar da miyau kansa a karye. "Gida za mu tafi yanzu ko?" cewar Modibba ya faɗa yana masa murmushi. Kai ya ɗaga masa alamar eh. Shafa gashin kansa Modibba yana cewa, "Good boy." Gaisawa suka yi da mahaifiyar Yidi. Yana shafa kansa ya ce, "Umma, za mu wuce gobe insha Allah, da yamma zan zo na ɗaukewa saboda komawa makaranta. Insha Allah da yamma zan zo na ɗauke ta saboda komawa makaranta." "To Allah ya albarka, zaka bar Yazid ɗin ne a nan?" Kallon Yazid ya ce, "Zaka zauna da su Umma ko?" Da sauri ya girgiza kai kamar wani dole. Yidi ce ta fito daga ɗaki tana hamma, alamar tashinta kenan. Idanunta ne suka sauka kan Yazid da shi ma ita yake kallo. Murmushi ta sakar masa tana kallon sa tace, "Kanin Modibbo." Dariya Modibbo ya ce, "Sunan da kika sa mishi kenan?" "Eh mana," ta amsa tana karasowa inda Yazid yake, wanda ko kiftawar arziki baya yi saboda kallon Yidi. "Ina tunanin zai zauna tunda ya ga Yidi. Ni na tafi," Modibbo ya faɗa yana miƙewa. Godiya modojin Yidi ta yi masa sannan ya tafi. Yidi ce ta yi musu taliya da manja da daddare. Yazid bai ci ba, sai da shayi Umma ta sa Yidi ta haɗa masa, aka siyo masa biredi a shago. Washe gari tun da ummanta ta yi sallar asuba bata koma ba, ta gyara gidan sannan ta ɗora ruwan wanka yana tafasa ta shiga ɗaki ta tashi Yidi. Wanka ta yi, ko shafin mai bata fara ba. Umma ta kuma shigowa tana kallon ta ce, "Ga ruwa cin a ban ɗaki, ki je ki masa wanka." Lokacin ɗin da ke hannunta ne ya faɗi tana kallon Umma ta ce, "Waye?" Tsuke fuska Umma ta ce, "Yazidu." Kwaralo idanunta ta yi a waje ta ce, "What? Wancan gardin zan yi wa wanka, Umma?" "To ki jira na zo ne masa." Idanunta na kawo ruwa ta ce, "Umma, wallahi ba kyau." "Na fi ki sanin ba kyau ai, amma kuma ke kike da wannan haƙƙin yanzu. Tashi ki je, ba a son ruwan maganin ya huce." Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi Umma ba kyau." "Za ki wuce ko sai na ɓalla ki?" Da sauri ta miƙe tsaye tana gyara towel ɗin jikinta, idanunta na zubar da hawaye. Ta ce, "Allah Umma, ki ƙyale shi, idan Modibba ya zo zai masa, ko a can gidan ma shi yake masa." Janyo ta Umma ta tana tuƙe kunnenta ta ce, "Shi ma Modibban ya huta ai daga rana irin ta yau. Duk ranar da kika bar Modibba ya masa wanka, in dai ba kwakwaran dalili ba, to ban yafe miki ba." Gaba ɗaya mahaifiyarta ta kunce mata lissafi akan wani dalili za ta yi wa Yazid wanka. Babu kyau, kuma malamin su ma ya ce babu biyayya wajen saɓa wa Ubangiji, kuma wannan ai sabo ne, ummanta za ta sa ta aikata. Girgiza kai ta da sauri ta ce, "Umma, ba zan iya ba, Allah zai kama ni. Dan kin yi wa mijinki wanka sai Allah ya kama ki?" Idi wani dum zuciyarta ta buga da ƙarfi jin kalmar mijin da Umma ta ambata. "Za ki wuce ko sai na saba miki?" Da gudu ta fito daga ɗakin ganin Umma ta ɗauko maburki. Ɗakin da Yazid ya kwana ta shiga tana kallon sa a kwance yana bacci. Goge idanunta ta fito tana kallon modojin ta ce, "Bacci yake, tashin sa zaki, ba na son shashanci." Kuka take sosai hakan haka nan ta shiga ɗakin nasa ta tsaya a kansa tana faɗin, "Tashi." Buɗe idanunsa yayi a kanta. Modojin ta ce ta ciwo tana kallon ta ce, Baya duka yanzu, ki taimaka masa ya zauna kan kujerarsa. Lafiya lau yake yanzu, kawai dai ba shi da hankali ne sosai." Goge idanunta dai tana ƙoƙarin taimaka masa ta faɗa kansa. Wani ƙyanƙyami ne ya kama ta dan duk jikinsa ya wuni sai ƙarni yake yi. Kallon ta ya tsaya yi kamar yadda ita ma take kallonsa, amma ita ya mutsa fuska take yi, wani iri ta ji jikinta na yi mata. "Ba na son shiriri ta fa," cewar modojinta. Ganin bata miƙe ba har yanzu, ƙoƙarin miƙewa yake yi ta ji ya riƙe ƙugunta. Zaro ido ta tana ƙoƙarin sake miƙewa amma bai saki ba. Ihu ta fasa tana faɗin, "Wallahi ya riƙe ni." Fita modojin ta daga ɗakin dan takaicin Yidi ya ishe ta. Wani maganin ta ɗora a wuta don ta ƙara wa Yazid a ruwan wankansa, don ta san wancan ɗin ya huce zuwa yanzu. Tura hannunsa Yidi ta tana miƙewa tare da cire towel ɗinta da ke jikinsa tana faɗin, "Allah ya isa." Ɗaura towel ɗin ta a jikinta tana kallonsa kamar yanda sexy eyes ɗinsa ke kanta. Ta bayansa ta zagayo tana rago shi da ƙyar ɗin goshi ya hau kan wheelchair ɗinsa wanda yake ba mashin na turawa dan akai ake masa wanka. Turo shi ta suka fito, ko kallon umman ta bata yi ba ta suka nufi toilet. A jikinsa ta bar masa inner waist ɗinsa ta dinga kwara masa ruwa, ko sabulu bata saka masa ba. Shi dai.
Kallonta kawai yake yi yana har ta karar da ruwan. Ruwan buta ta ɗauka don ta ɗauraye jikinta don ya taɓa ta, ita kuma ƙyanƙyamin yawunsa take yi. Rigarsa ta ɗauka ta ɗaure masa idanunsa, sannan ta cire towel ɗinta ta ɗauraye jikinta. Kunce masa idonsa tai tana faɗin, "Wallahi ba zan ƙara maka wanka ba daga yau."